Najeriya, yayin da ake ci gaba da ƙiƙiƙaƙa tsakanin ɓangaren zartarwa da wasu gwamnatocin jihohi game da batun sauyin kuɗi, 'yan majalisar dattawan ƙasar sun ce za su iya katse hutun da suke yi idan ta kama domin su samar wa al'ummar ƙasar mafita. A jiya ne Shugaba Buhari ya umarci Babban Bankin ƙasar ya fitar da tsaffin takardun Naira 200 domin a ci gaba da hada-hada da su sakamakon ƙarancin da ake fuskanta na sabon kuɗi, duk da cewa kotu ta umarci gwamnati ta saurara. Sanata Uba Sani shine shugaban kwamitin majalisar dattawa da ke kula da harkar banki, kuma a tattaunawar su da Ibrahim Isa ya ce ya kamata ɓangarorin gwamnati su dinga martaba juna ta yadda dimokuraɗiyya za ta bunƙasa.
Kamar yadda shi shugaban ƙasa ya yi jawabi cewa yana so a ci gaba da amfani da tsohon kuɗi na naira 200, to mu a majalisar dattawa muna ganin wannan abu yana da haɗari ba kaɗan ba. Domin kamar yadda ka sani, ita gwamnati tana tsaye akan abu guda uku ne. Akwai majalisar zartarwa, akwai majalisar shari'a, akwai kuma majalisar dokoki inda muke. Kowa an ba shi hurumin shi, kuma kowa in ya riƙe hurumin shi ne demokradiyya za ta ɗore. To idan babban kotun ƙoli na ƙasa baki ɗaya suka ce sun ba da umarni a ci gaba da amfani da tsoffin kuɗin nan har sai sun yanke hukunci, to abin da doka ta faɗi, kowa ya tsaya ya bi umarnin babban kotu na ƙoli, domin in ba bi umarninta ba to demokradiyya ma ana mishi barazana.
Amma shugaban ƙasar ma a da dokar da ya dogara da ita.
Shi shugaban ƙasa ya yi amfani da dokan da aka yi na 2007. Mun san shugaban ƙasa da hurumi, amma akwai wani ɓangare na wannan doka wanda shi ne gwamnoni suka ƙalubalance shi. Shi wannan sashi yana maganan adadi da za a iya ba al'umma sun ji kuɗaɗensu. Kowace doka in aka yi ta ana iya samun ƙalubale a kanta. In aka samu ƙalubale a kanta, to kotu ne kaɗai za ta iya duba ta, ta faɗi menene dokan take magana. To kaga halin da ake ciki yanzun nan, wajibi ne duka kowa ya saurara, mu jira kotun ƙoli wanda suka ce za su ba da hukunci na ran 22 ga wata. Kuma mu abin da muke ƙara kira shine talakanmu waɗanda suna kasuwanci ƙanana ne, kuma sun ɗauki kuɗaɗensu ya kai bankin shi, kuma yau an waye gari sun ce a ba su kuɗin domin su yi kasuwanci, an ce babu. Inda duk talaka an ba shi kuɗin shi sai mu ce ba matsala. Amma abin da yasa muke ƙalubalantar wani abin saboda talaka yau shine ke wahala.
Shi ma shugaban ƙasa ya nuna cewar jama'a na galabaita, amma kuma an fara ganin fa'idar waɗannan matakan, hauhawar farashi ma da ake fama ta fara raguwa.
Ni a gani na, a binciken da muka yi, 'yan kasuwanmu yau wannan yanayi ya saka sai sun karya farashin kayan kasuwancinsu. Yau mai sai da doya idan zai sayar da shi a naira 10,000 ne, yau sai da shi a naira 5,000 domin ya samu biyan bukatansa. To ni ina ganin wani abu ne ake yi wanda za a yi karya tattalin arzikin talakanmu.
A majalisa da wani mataki haka yanzu da za ku ƙara ɗauka ne idan har ɓangaren shugaban ƙasa ya ci gaba da bijirewa?
Idan al'amuran nan suka ci gaba a haka, bayan ranar 22 ga wata da su babban kotun koli za su yanke hukunci, idan har ba a samu matsaya ba, to mu majalisa dole mu koma cikin gaggawa, kuma muna da doka da ta ba mu dama mu ɗauki matakai masu ƙarfi.
Sanata Uba Sani, shugaban kwamitin majalisar dattawa da ke kula da harkar banki a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.